Na farko, fargaba, su waɗanda suke haifar da fargaba ɗin su ne za a tambaya me yasa suke son su haifar da fargaba. Domin mu abin da ake yi shine jerin gwano ne na lumana da faɗakar da musulmi da ma wanda ba musulmi ba akan halin da duniya take ciki, inda ake zaluntar al'ummar Falasɗin. Wannan kuma baya da nasaba ma da addini, in dai mutum shi mutum ne ɗan adamtaka, ya ga abin da ya san abin da ke faruwa, to dole ne ya tausaya musu. Kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam mai hankali, mai tunani mai kyau, ya ƙyamaci zalunci. Kuma dole ne mutum ya ji cewa yana son ya taimaki wanda aka zalunta. To kaga wannan ya rage ma su hukuma, in sun ga wannan laifi ne, to ko laifi ne sai su yi haƙuri a yi wannan laifi ɗin. Domin ko wannan wani abu ne wanda addini na musulunci, mu aƙalla mu a wurin musulunci, nuna goyon bayan waɗanda aka zalunta da ƙoƙarin taimakon su, wannan wani abu ne, addini ne a wurin mu. Wajibi ne ga musulmi ya nuna goyon bayan shi ga wanda ake zalunta. Saboda haka batun fargaba ko tashin hankali ko wani abun nan, wannan ya rage ma su jami'an tsaro ne yadda suka gani. Wannan abun ana yin shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, sama da shekara 40 harkar musulunci tana yin irin waɗannan jerin gwano, ana yi a garuruwa daban-daban, ba wani abin da ke faruwa sai inda aka tura jami'an tsaro suka je suka kai hari. Kuma abin kunya ne a ce, misali a ce duk duniya an yi wannan, a yi a London, a yi a abin nan Philadelphia, a yi a Ingila, a yi a ina ne, a duk wata ƙasa ta duniya da ka sani ana yin wannan taro, har a Palestine. Kuma ba musulmi kawai ba ke yi, da musulmi da Kirista da har Yahudawa, limaman Yahudawa wanda suka san ana zalunci, za ka ga sun fito da su ake jerin gwano a tsine ma Isra'ila da abin da suke yi da nuna goyon baya ga waɗanda aka zalunta. Kowa na fitowa a yi wannan abin da shi, a yi a tashi lafiya, ba inda za ka ji an kai hari sai a Najeriya. Me yasa sai Najeriya? Inda har White House, fadar shugaban ƙasar America, har can ana zuwa a je a yi Quds Day, amma ba a zuwa a halbi mutane. Sauran ƙasa, hatta a Palestine ana yin jerin gwano, Yahudawa na kallo su masu kisan, amma a wannan lokacin ba za su yi ba. To me yasa sai Najeriya? To wannan dai kowa ya sani, ga duk mai hankali ya san cewa wani shiri ne suke ƙullawa. Domin ko yaushe ne aka taɓa kai ma wani wuri hari a cikin tarihin harkar nan, wanda yau kusan shekara 47 kenan ko 48 ana yi, kai ma mafi tun 77 zuwa yanzu 49, ba a taɓa kai hari ma wani ba a ko'ina a faɗin Najeriya ɗin nan ko wajen Najeriya da sunan harkar musulunci. Me zai sa yau a fara? Tun yaushe ofishin jakadancin Amerika yake? Me yasa tuntuni ba aka je aka kai hari? Kuma wannan suna yi ne kawai don su sa ma mutane razani, su tsorata mutane. Kuma wani abu abin kunya, shi harkar jakadanci ta duniya, diplomasiya ta duniya, ba inda ambassador ɗin wata ƙasa ko embassy ɗin wata ƙasa suke da ‘yanci su fitar da doka, I mean su fitar da sanarwa akan abin da ya shafi tsaro. Ina jami'an tsaron Najeriya? Wannan ma renin Najeriya ne, renin wayan jami'an tsaron Najeriya. Inda gaske ne America sun gano suna ƙulla wani yarjejeniya, ai matakin farko shine sai su je su kai ƙara wurin 'yan sanda. Alhakin 'yan sanda ne wanda suke da haƙƙi su yi bincike, su tabbatar cewa akwai wannan yunƙuri, su kama wanda ke yin wannan yunƙuri, su kai shi kotu. Amma ba wai wannan raini ne a ce wai kawai embassy ɗin wata ƙasa ne za su ba da sanarwa. Ba wannan ba zai faru ba a ko'ina inda ƙasar da ke da ‘yanci. Amma wannan ya gwada kenan cewa wa ke shugabancin Najeriya kenan.